A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, 'yan uwana maza da mata wanda suke bibiyar wannan shafi namu mai albarka. Da farko dai ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda aka saba, yau ma gashi mun zo muku da sabon wani haɗi na cukuɗi wanda mata suke haɗawa. To in Allah ya yarda gashi za mu nuna shi a nan gurin tun daga farko samun gero har zuwa yadda ake gama shi gabaki ɗaya da yardar Allah. Na farko dai kafin mu ci gaba muna buƙatar ku yi mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To kamar yadda ake gani dai, da farko dai za ka samu gero ko kuma za ku samu geronku mai kyau. Idan aka samu gero mai kyau, kamar yadda kuke gani, wannan ma duk da yake tsoho ne, za ku ga hannuna duk yayi ƙura, to sai a ajiye mana shi gefe guda. Idan aka ajiye mana gefe guda, sai kuma a samu cuku. Wannan shine ake cewa cuku, ma'ana nonon raƙumi ne, busasshen nonon raƙumi ne wannan da kuke ganin shi haka da maiƙonsa da komai. To nonon raƙumi ne, irin mutane na karkara ko kuma na ƙauye wanda suke da raƙuma su ne suke kawowa cikin gari muna siya. To su ne suke shanya shi a bar shi yayi kauri, sannan kuma su shanya shi ya bushe. Wani time ɗin ma za ka ga an kawo shi da ɗanyantakarsa a jiki. To sai a samu cuku dai alal aƙalla kamar yadda ake gani, ko da fefe guda ne. Yanzu wannan ƙaramin fefe ne guda ɗaya. Akwai babban fefe wanda ya fi wannan. Akwai babba haka dai sama dai sama, kuma lokacin ma gari ne za ka gani suna aunawa. To aƙalla dai a samu fefe mai irin wannan guda ɗaya. Idan aka same shi sai a tabbatar an duba mai tsafta sosai wanda baya da ƙura a jiki. Inda kuma da ƙura, in ana ganin za a iya wanke shi, za a iya sa shi ruwa a wanke, ba matsala. Za a iya sa mai a ɗan mai ruwan zafi kaɗan ko yaya ne. Daga nan gurin kuma za mu iya neman kwakwa a cikin wannan haɗi. Kwakwa guda ɗaya muke buƙata. Kuma sabuwar kwakwa, ba ma son ruɓaɓɓiyar kwakwa ko kuma tsohuwa. A irin wannan kwakwa muke so guda ɗaya. Idan aka samu kwakwa guda ɗaya zai isa a cikin wannan haɗin. Kuma in kuma za ku yi wanda ya fi wannan ne yawa, to duk yadda muka ba da a daidai measurement ɗin da muka bayar, to ku kuma za ku iya ƙarawa. Inda wani zai iya yin da yawa wanda ya fi wannan, ko wata za ta iya yi ko da dai sauransu. To alhamdulillah, bayan nan kuma shi kenan sai mu samu dabino. Kamar yadda kuke gani, dabino muke so, ɗanyen dabino, ma'ana wanda yake ba bushewa a jikinsa. Irin wannan dabinon mai wannan zuma ɗin a jiki. Yauwa, irinsa muke buƙata, ba ma son busasshe. Irin wannan ya fi danƙo, kuma daman kun ga abubuwa ne na danƙo muke so mu haɗa. Akwai inda muke neman busasshen dabino daban da mun nunnuna irin waɗannan guraren. Daga nan kuma sai mu ajiye shi, sai kuma mu samu bazar ƙwaila, ma'ana siga rawar doki. Sai mu samu bazar ƙwailan mu ko da kifi ɗaya ne a cikin irin wannan ɓangaren. Amma in ya fi kifi ɗaya ɗin ma, to falillahil hamdu, haka daman ake buƙata. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alaman ƙararrawa don ƙara mana ƙarfin gwiwa, muna godiya. To za mu samu bazar ƙwailan mu, in kalar wannan muka samu, in kuma irin dunƙulalliyar nan muka samu ko garinta aka samu, to shi ma za mu iya amfani da shi, sai mu ajiye gefe guda kafin mu zo fagen haɗi. To yanzu kuma za mu samu kanumfari. Kowa ya san kanumfari kuma ya san hidimar da yake badawa. Mafi yawanci da abubuwan da za mu yi na mata, kai tsimi ne, kai gari ne ko kuma zuma da dai sauransu, za ku ga sai mun sako kanumfari a ciki. Domin shi ɗan ko'ina ne, sannan kuma yana magunguna kala kala har maganin sanyi da dai sauransu. Saboda haka sai mu sako shi. Daga nan sai mu ajiye, sai mu samu siga wanda yake siga inda so samu ne aka samu, akwai wani siga da ake samu mai duhu. To inda so samu ne sai a samu, in kuma ba a samu ba sai a sa irin wannan fari, irin wanda muka saba da shi. To sai a samu ɗan madaidaici kamar yadda kuke gani, shi ma ba da yawa ake so ba. Ba a so abin zaƙi ya ƙwace mai, ya yi zaƙwai sosai in ba zaƙin bazar ƙwaila ba ne ba. To wannan shi ne. To daga nan gurin kuma idan muka samu siga muka ajiye, sai kuma mu samu 'yar aya madaidaiciya, yauwa, ko da kamar gwangwani ɗaya ne in kuka lura. To ya zamanto an ɗan gyara ta, duk wasu hakukkuna duk a fidda a ciki. Kowa kamar yadda ya sani aya tana zuwa da abubuwa da duwatsu da hakukkuna da ƙazanta da take zuwa sosai. To aƙalla dai sai a gyara ta kamar haka. In kuma babba ma aka samu irin kamar irin ayar giwan nan manya ɗin nan, to shi kenan, alhamdulillahi, shi kenan yayi. Ita ma sai a wanke ta. Idan aka wanke ta Sai a bar ta ta bushe. Daga nan sai mu samu kuma citta. Yauwa, citta mai yatsu muke buƙata a nan gurin, ba mai 'ya'ya ba. Sai mu samu citta mai kyau kamar yadda muka gani, mafi yawanci duk a haɗe-haɗen kayan mata da tsimi da zuma da gumba da me duka za ku ga muna yawan sa citta domin ba da wani ɗanɗano kuma da taimakawa 100%. To idan muka sanya citta sai mu ajiye ta gefe guda, sai mu ɗauko kafi malam. Shi ne wannan ake cewa kafi malam, amma mu a wurinmu kafi boka muke cewa don bai fi malam ba, ba abin da zai fi malam. To sai mu nemi kafi malam ɗinmu mai kyau, shi ma sai mu yanyanka shi kamar yadda kuke gani, don ba mun ƙyale shi zagam zagam ba, yana da ɗan tsayi wani lokacin za ku gan shi. Kuma muna son busasshe a wannan ɓangaren, shi ma sai mu ɗan ɗebi kamar wannan wanda kuke gani. Shi ana ce mai kafi malam. Yauwa, za ku gan shi ganyen shi bai cika girin ba sosai. Daga nan gurin sai mu ɗauko wannan ganyen da kuke gani, shine muke ce mai ruma fada. Ruma fada sunan shi, ruma fada wannan ganye. To shine za ku gan shi shi ma tsanwa haka wani gurin, amma za ka ga saboda raɓa da ta ɗan taɓa shi za ka ga yana ɗan yin duhu kaɗan ko ya yi baƙi. Sai ka lura sosai ka kalli 'ya'yan da ke jiki sannan za ka gane cewa a'a, ruma fada ne. Yauwa. To sai mu ajiye, sai mu nemo kuma idon zakaran mu, ɗan madaidaicin idon zakara kamar yadda kuke gani, shi ma ba mai yawa ba. Za mu nemi idon zakaran mu green kamar haka da kuke gani, amma fa za a iya sa irin kamar hakin daka haka in har da akwai. Saboda ni bani da shi, shi yasa ban sa ba, amma kun kuna da akwai za ku iya sanya shi hakin daka. Daga nan sai a sanya, sai mu ɗan nemi minan nas ɗinmu, shi ma sai mu ajiye shi gefe guda kafin mu zo time ɗin da za mu sarrafa su gabaki ɗaya. Wanda kuke gani dai kowa ya san shi, mafi yawancin mata duk sun san shi, har syrup ɗin shi ana haɗawa shi kaɗai. Yauwa. To a yau kuma za mu yi amfani da barkono. Za mu ɗan samu barkono ɗan kaɗan don ƙarin ɗanɗano, ɗan yaji ɗan kaɗan. Yauwa, a cikin tukuɗi ana sa barkono, amma a cikin su zuma da sauransu duk ba a sa barkono da gumba duk ba a sawa. Amma a wannan gurin za a iya nemo barkono a saka, sannan kuma har masoro, baƙin masoro ko white pepper za ku iya ɗan sakawa kaɗan. To sai mu tafi yanzu filin inda za mu yi wannan haɗi na waɗannan kayan namu da muka abin gama gaya ne za mu yi da su. To za mu kawo duk wasu abubuwa da muka zana baya, irin su idon zakara gashi nan kamar da muka zuba. Yauwa, irin su kafi malam, yauwa, kun ga guda uku kenan, ku lissafa akwai abubuwan da ba za mu zuba su ciki ba tukun. Yauwa, wannan kafi malam ne, sannan mu duba mu ga inda wasu abubuwa duka sai mu ciccire su. Idan muka zuba shi wannan abu mai suna kafi malam ko kafi boka, sai mu kawo ruma fada sai mu zuba. Kun ga mun haɗa ganyayyakin waɗannan guda uku. To sai mu cuɗe su gabaki ɗaya. Yauwa, idan muka cuɗe su gabaki ɗaya, a nan gaba akwai ganyen ni'ima za mu zuba shi, sannan mu kawo gashi nan muka zuba amma minan nas. To a nan gaba akwai ganyen ni'ima yana nan gurin. Za mu zuba shi shi ma, za ku ga mun zo da shi, shine ba mu kawo shi a cikin wancan zanen ba. Yauwa, to kun gan shi nan gurin. Yauwa. To sai mu kawo shi, shi ba minan nas ba ne ba. Afwan, shi ba idon zakara ba ne ba. Shi ganyen ni'ima ne, shi ɗanɗanon shi daban yake kuma reacting ɗin shi da yake ba da har wa yau daban. To shi ma za mu zuba shi a cikin wannan haɗi namu kamar yadda kuke gani. Yauwa, kun gan shi, shi ganyen shi ya fi idon zakara tsayi haka da faɗi. So sai mu motsa su duka gabaki ɗaya, mu tabbatar da mun motsa su. To mun motsa su. A wannan lokacin ne idan har muna da blender to za mu iya zuba su cikin blender mu niƙa su. Idan kuma ba mu da blender inji gare mu, to za mu iya niƙa. To kun gan su nan yadda suka ba da wannan garin. Yauwa, to wannan garin su ne. Duka gabaki ɗaya wannan garin su ne. Yauwa, sai dai lokacin da za a niƙa su ɗin mun ɗan zuba ɗan gero kaɗan don su fita da yawa saboda ƴan kaɗan ne. Mun ɗan zuba gero, muka ɗan ɗebi surfaffen geron mu, muka ɗan zuba don ya fito komi don ya riga ya fito. Bayan an niƙa su muka ce a ɗan zuba gero a ɗarwayo ciki. Yauwa, sai mu bayan nan bayan an tankaɗe ne. Daga nan gurin kuma za mu ɗauko kwakwan mu kamar yadda muka nuna, za mu gurza ta ne akan irin wannan babban guri. Ba a wurin ƙanana ba, so ake ta ɗan riƙa fitowa tana ɗan lalleƙowa a cikin tukuɗin. Don wani lokacin ma idan babu wannan magurjin muna kirɓa ta ne. Sai mu zuba ta a cikin turmi kawai mu kikkirɓa ta. Yauwa, zai kasance an gurza ta ne a manyan ƙofofi, wannan manyan ƙofofin kamar yadda kuke gani. Domin in aka zo aka kirɓa tukuɗin, aka buga tukuɗin, za ku gan ta duk ta fiffito ta yi gwaro-gwaro. Ta fito ta yi kamar irin an watsa masara haka a ciki. Yauwa. To bayan mun riga mun gurza kwakwan mu da wannan manyan ƙofofi, yauwa, to za mu ajiye ta ne gefe kamar yadda kuke gani. To yanzu ga hatsi.
Yanzu kuma sai mu dawo kan hatsi mu ga ya za mu sarrafa shi. Yanzu nan an riga an surfa shi ne, in kuka lura da na farko da wannan, to ba iri ɗaya ba ne. To a wannan lokacin ne za mu kawo a cittan mu kuma zuba ita za a niƙa yanzu. Citta da ita ake niƙa a cikin gero. Yauwa, sai mu kawo barkonon mu shi ma a nan sai mu zuba shi. A cikin gero su ake niƙa su. Yauwa, don su kama wannan ɗin sosai. Aya ma kun ga tana da tauri, shi yasa muka ce to bari mu kawo ta nan ita ma sai a niƙa ta. Kun ga duk muna ta rarraba komai akwai inda ake yin amfani da shi. A hankali a hankali za ku ga har inda ake amfani da ita bazar ƙwaila da ciku karamfani ma sai mu zuba shi a nan gurin sai a niƙo shi. Duk wani abu mai tauri ba sai mun tsaya mun ce bari mu daka shi ba ko kuma makamancin irin haka, sai mu zuba shi cikin wannan gero sai a niƙo shi gabaki ɗaya. Insha Allah kamar yadda kuke gani yanzu an riga an gama haɗin gero, niƙa kawai za a kai shi. To kafin ka ce me tuni mun riga mun ɗauke shi mun kai shi niƙa gashi. An riga an niƙo shi a babban inji nan bayan an riga da an tankaɗe shi ne gabaki ɗaya. To yanzu nan a ciki duk abubuwan da muka zuba na ƙarshe ƙarshen nan suna nan a ciki. Karamfani da citta da kuma amma barkono da dai sauransu. Wannan kuma garin ganyen wannan ne wanda muka ɗan tarfa mai gero. To saboda haka yanzu za mu iya ɗibar wani sai kuma mu haɗa shi da wannan garin ganyayyaki kamar yadda kuke gani za mu ɗan iya ɗiba kamar haka. Gashi za mu raba shi sai mu ɗiba. Kun gani? A cikin wancan garin ne fa nake ɗiba ina zuba cikin kan magani. Domin mu samu wanda za mu yi haɗi da shi da wanda kuma za mu dafa fura da shi. Ba dukan shi ba ne ake zuba a abin ga, kun gani kamar haka. To sai a ɗan bar kamar haka sai kuma wannan shi a wannan ne za mu mai haɗin sauran su abubuwan wanda ba mu zuba ba yanzu za ku ga mun ɗauko su don mun zuba su. Yanzu yanzun nan. Bi iznillahi ta'ala. Kar dai amince da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa insha Allahu domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yauwa. Yauwa, sai a motsa shi sosai tukun. Yauwa. To a wannan gurin ne za mu ɗauko bazar ƙwailan mu. To a nan za mu zuba bazar ƙwailan mu, bari in ɗan ɗanɗana ko yaya ne dai in ɗan ji. To za mu zuba bazar ƙwailan mu kamar da kuke gani haka ake daka ta. Ba a so ta yi laushi gabaki ɗaya, in tana da wannan baƙin abun sai a riƙa fidda shi. Za ku gan shi baƙin gawayi ne haka yake mannewa, baƙin kaskon da ake yin ita bazar ƙwailan kanta. Daga nan kuma sai mu ɗauko dabinon mu bayan mun ciccire mai 'ya'ya. Kun gani? Duka an ciccire masa 'ya'ya duka gabaki ɗaya. Kun gan shi ɓaro-ɓaro ko? To haka nan za mu zuba shi. Insha Allahu taɓarya za ta daidaita shi. Yauwa. Sai kuma mu ɗauko cikin mu ba mu mai yankan da muke so saboda ba zai daku ba shi saboda ɗanye ne. Shi ma sai mu zuba shi ciki. To sai mu ɗauko kuma kwakwan mu tana gefe ita ma ba wadda muka gurza ita ma sai mu zuba ta a ciki, kun ganta? To kwakwan mu sai mu zuba ta a ciki. Yauwa. Sai ya kasance mun cakuɗe ta duka gabaki ɗaya. Yauwa, ta haɗa jikinta. Yauwa, sai mu haɗe su yanzu kun ga wannan duka magungunan mu duk wasu magani duka sun haɗu a nan gurin mun zuba bazar ƙwailan mu duk mun ƙare duk wasu magani da muka nuna a baya mun dai kawo su mun kuma zuba su a nan gurin. Yauwa, to sai ya kasance duka mun juya kowanne ya haɗa jikin shi da juna. Don ko ina ya samu muka tashi kirɓa a ko ina aka samu komi za ka samu cuku, za ka samu dabino, za ka samu kuma kwakwa. Ita daman aya tana ciki. To kuma sai mu kawo siga mu ɗan madaidaici sai mu zuba. Ba dole sai siga da yawa ba tunda za a dama wataƙila ma kuma a ce za a kuma sa siga. To kun gan shi. To haka ake yin wannan haɗi. Shi kuma wancan wanda baya da komai yana gefe wanda ba a sa mai su kwakwa da dabino ba. Yana gefe yana jira. Shi kuma za mu nuna yadda ake yi da shi. To kun ga shi wannan ya riga da ya gama haɗuwa. Wannan ko a haka ma sai a iya damawa a sha. To shi kuma wancan kun ga yadda muka maida shi muka kwaɓa shi. Da muka kwaɓa shi ne za mu yi dama fura, za mu dafa furanmu da shi. Shi ne wannan duka muka kwaɓa kun ga mun yi fura ga ta nan guda bakwai. Luliye bakwai. Yauwa, in aka tashi ka riƙa sa yatsa a tsakiya domin yauwa kamar haka. A riƙa sa yatsa a tsakiya meye dalili? Dan ruwan ya shiga ko'ina ta zamanto ta dahu da wuri. Yauwa. Yauwa, don ba za ta yi ciki ba to shi yasa ake sassa yatsa haka. Kowacce sai ka bi ka sa abu a sa yatsa. Yauwa. Insha Allahu. To daga nan gurin kuma sai a ɗora ruwan zafi sai ya tafasa sosai ko ya fara tafasa kamar yadda kuke gani. To za a iya zuwa duk ɗaya bayan ɗaya a riƙa sata. Ɗaya bayan ɗaya kuma ba ruwa ba wanda za ta faɗa ciki sosai, a'a, wanda zai ɗan shanye ta sama sama don kai ya narkar da ita.
Yawwa, wanda za ka ganta rabi a ciki rabi a waje. Yawwa, to haka ne za ta dahu da yardar Allah. Kamar yadda kuke gani, ita ce wannan furar tamu. Yawwa, ita ce furar tamu wadda za ta ba mu daman kirɓa wannan tukuɗi. To kun ga yadda ake mata. Kun ga bata narke ba saboda ruwan yana da zafi. Da ruwan sanyi za ku ga ta abin ga, to sai a sa murfi wanda murfin da zai rufe rikif. To gashi nan gurin mun ɗaga, kun gani? Fura gashi nan ta tafi hanyar dahuwa, ko kuma in ce muku ma fura dai har ta dahu. To saboda muna buƙatar babban turmi, shi yasa da in kwatanta muku da kirɓa ana ɗan sa fura kaɗan, sannan sai a ɗebo wannan gari a riƙa ɗan ɗiba kaɗan kaɗan, sai a ɗebo wannan gari. Mun je mun kirɓa ta ne a babban turmi saboda wannan ba zai isa ba gaskiya. Ƙaramin turmi ne, kun ga abin yana da yawa. To amma kamar haka za ku riƙa yi, kun ga yadda ta yi shi wannan wanda na zuba. Kun ga furar da na zuba, kuma kun ga yadda tukuɗin ya bayar. Kun gani? Gashi nan ya ɗau kalan magani, magunguna duka gabaki ɗaya. Kawai abin da ya rage a yanzu kawai sha ya rage. Da me ake sha? Da nono ake sha kamar yadda aka sani. Nono a fura wannan fulandi, ma'ana mai kauri, kindirmo, da shi ake sha. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma mana alama da kuma danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kun gan shi nan dai. Ya ji hakin daka, ya ji komi, gashi nan ya ji kwakwa, ya ji dabino. Yawwa, to mutum zai iya laulaya shi haka haka dai ya ajiye shi, amma kuma da baza shi za ka yi sha iska, to za ku iya baza shi ya sha iska. Yana ƙara ni'ima sosai, yana maganin sanyi, yana maganin bushewar gaba. Yawwa. Duka duk wasu abubuwa da mata suke nema duk yana ƙarawa. Yana ƙara ruwan maniyyi ga mace. Kun gan shi nan. To Allah dai ya datar da mu. Sannan kuma masu bibiyan mu muna ta godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kullum ta Allah, muna muku fatan alkhairi, Allah dai ya saka da alkhairi da lokacin ku da kuke bayarwa kuna kallon mu. Ka amince da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙaraurawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma samun sabbin shirye-shiryenmu ko bidiyoyinmu a lokacin da muka ɗora. Insha Allahu muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.